أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 30 ga watan المحرم, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin da daidai da 12 ga watan 11 shekara 2015, a wannan masallaci Masjidu Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a daidai wannan lokaci bayan sallar magariba da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Hajji. Wannan shine darasin mu na Malam Abubakar na uku kenan ko? Wannan shine darasin mu na uku a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajji. Malam Bakar ya faro, ba mu karasa ba, faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin. Karame mai ta aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ta'ala ya ba da lada. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan mutum ya kasance yana kokonto idan an mutu cewa ba za a tayar da shi ba, Allah ta'ala ya ce: fa inna khalaqnakum min turabin, lalle ni ne na halicce ku daga ƙasa, asalin ku kenan shine Annabi Adamu. Ayoyi da dama da muka kawo akan wannan sun gabata. Summa min nutfatin, ku kuma muka halicce ku daga digon mani. Maniyin nan ya juye shine inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj, shine thumma min nutfatin thumma min alaqatin, ya juye ya zama ainihin wato jini, summa min mudghatin, sannan ya juye ya zama ainihin wato tsoka. Tsokan nan mukhallaqatin, akwai wacce Allah subhanahu wata'ala yake halitta ta. Mun kawo maganganu sama da guda biyar akan mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa. Allah ya ce linubayyana lakum, mun kawo maganganu guda huɗu akan linubayyana lakum. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah ta'ala ya ce muna zaunar da ku a cikin mahaifa gwargwadon yadda muka ga dama. Thumma nukhrijukum tifla, sannan sai mu fitar da ku kuna ainihin wato jarirai. Thumma litablugu ashuddakum, Sannan daga nan mataki na jarirantaka mutum ya kai na ainihin wato asabi, ya kai mataki na shabun. Allah ta'ala ya ce wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda Allah yake karɓa kafin ya kai litablugu ashuddakum kenan. Wa minkum, daga cikin ku akwai man yuraddu, wanda ake mayar da shi ila arzalil umri, zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu da irin wannan rayuwa, rayuwar da mutum ya batta ya sake koma mata. Lokacin da mutum ya taso yana yaro ɗan ƙarami yana rarrafe, idan zai ci abinci sai an bashi, bai iya nemo wa kansa abinci. Idan ya kashi sai an zo an wanke masa, in ya fitsari sai an wanke masa, gurin kwanciya sai an tanadar masa, ba zai iya tanadar wa da kansa ba. Lokaci yakan kai wanda ɗan adam yaka koma zuwa ga wannan matakin. Shine Allah ta'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa a lokacin da yake shekaru na samartaka, a lokacin da yake litablugu ashuddakum. Summa radadnahu asfala safilin, shine wa minkum man yuraddu ila ardhil umuri, akwai wanda za mu dawo da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, likai la ya'lama min ba'd ilmin shay'a, ta yadda abin da ya sani da sai kaga abin ya dawo bai san shi ba. Dama Allah ya ce wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi ya fito da ku daga cikin iyayenku, babu wanda ya zo duniya ya san wani abu. Sanda ka taso kana ɗan ƙarami, abubuwan da ka sani ba su da yawa. Wani za ka ga sunan mamarsa da baban masu ya koya a hankali a hankali. To idan shekaru suka yi yawa, mutum ya kai zuwa ga arzalil umuri, to sai kaga kuma abubuwa sai an dinga tuna masa, abubuwa sai an dinga masa tambihi. Wani ma ɗansa zai zo kaga ya manta ɗan, sai an ta mai bayani, yanzu baba baka gane wane ne fa, wane wane ne, wane ne, an riga an samu matsala. Allah ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqakum min turabin, Allah shi ya halicce ku daga ƙasa, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma nukhrijukum tifla. Sannan Allah ya ce sai mu fitar da ku kuna jarirai, thumma litablugu ashuddakum, sannan ku kai iya ƙarfinku, thumma litakunu shuyuka, sannan ku zama dattijai. Wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda ake ɗaukar sa kafin wannan lokacin. Wa litablugu ajalan musamman wa la'allakum taqilun. Allah ta'ala ya kuma faɗa cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Shi yasa Hatimul Asam yake cewa abu guda huɗu babu wanda yake sanin suna da kima sai abu guda huɗu sun same shi. Yace na farko qadaru shababi la ya'rifuhu illa shuyukh. Samartaka babu wanda yake sanin cewa tana da tsada da kima da daraja a gurin Allah sai mutumin da tsufa ya same shi. Dukkan wanda tsufa ta same shi to zaka ga yana tuna shekarunsa na samartaka. Ina fata an fahimta. Kamar yadda mai daliya yake cewa watsanun ahittu bihi shabibata wasiba ilfaini laysa akuhuma bi munakkadi. Wato watsanun ahittu bihi lokaci ne wanda na saba da shi, akwai ashabiba samartaka da kuma yarinta. Yace ilfaini abokai ne guda biyu, laysa akuhuma bi munakkadi. Duk mutumin da yake abokan waɗannan guda biyu zaka ga baya cikin bakin ciki. Saboda me? Idan matsalar rago ta taso a gida za a yi layya ba a tambayar ka, sai dai kaga kawai ana shigowa da rago kinki kinkin gida, ba abin da ya dame ka, har ka gaban ka kawai kake. Saboda ashabiba ga kuma wa ga kuma asiba ainihin wato yarinta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya faɗi cewa wataral arda, kai mai sauraron karatu zaka ga ƙasa hamidatan tayi shiru. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ruwa yanzu da rani ƙasa ta yi shiru ta mutu. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ya ce idan muka saukar da ruwa akan ta, ihtazzat, sai wannan ƙasar ta girgiza ta kumbura, wa rabatat, sai ta ainihin wato ƙaru, daga nan aka samu riba. Wa ambata, sai ta tsirar da min kulli zawjin, kowane irin dangogi na tsire, namiji da mace, Bahij, wanda yake da banƙaye. Da haka malamai suka ce nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya yi tashbihin ƙasa matacciya da mahaifar mace wacce namiji bai sadu da ita ba. Allah ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Yana daga cikin ayoyin Allah kaga ƙasa ta mutu, busasshiya ta ƙeƙashe. Ƙasawa dama ai ƙasa ana kiranta ƙasa ne saboda bushewarta. Ina fata an fahimta, an gane? Ana kiran ƙasa ne da ƙasa saboda bushewarta. Eh, gashi, me yasa ake kiran gashi da gashi? Eh, saboda yana rufe jiki. Hausa ne shi ba Larabci ne. An gane? Summa qasat qulubukum min ba'di zalika ko fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Shi kuma gashi ko can me yake fa aga shi nahu ko sai muka lulluɓe su, sai bawo shi kai bata ne ce gashi. An fahimta ai. To dan haka ya ce wa min ayati, yana daga cikin alama na akwai Allah subhanahu wata'ala, annaka taral abda khashi'atan, zaka ga ƙasa busassa lokacin da rani ya fa'iza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat. Idan Allah ya saukar da ruwa daga sama ta girgiza ta kumbura ta karɓi wannan ruwan, sai kaga tana fitar da kowane irin tsiri. Allah ya ce innal ladhi ahayaha, Allah da ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, lamuhil mauta, shi kuma zai rayar da duk wanda ya mutu, saboda innahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan kowane irin ainihin wato abu. Ina fata an fahimta. Da haka nan gurin shabbaha Allah, Allah ya kamanta mahaifar mace da ƙasa wacce ta mutu. Mahaifar mace, Allah ya ce Allahu ya alamu ma ta'amilu kullu unsa wa ma tagidu al-arham wa ma tazdad. Allah shi ya san abin da mahaifar kowace mace take ɗauka da abin da take ragewa da abin da take ƙarawa. Sai ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Dan haka yanzu mahaifar mace wacce namiji bai sadu da ita ba da ƙasa wacce Allah subhanahu wata'ala bai saukar da ruwa ba, duka busassu ne. Wannan ƙasar fa'ida anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat. Ita ma mahaifar mace lokacin da namiji ya sadu da ita aka ɗibi maniyin shi aka ɗibi maniyinta, fa'iza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat kenan. Yadda ƙasa take fitar da nau'in tsirrai guda biyu, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn ku la'allakum tadhakkarun. Kowane irin abu akwai negative akwai positive, ko ka sani ko baka sani ba. A mangwaro akwai mace da namiji, a ayaba akwai mace da namiji, a masara akwai mace da namiji, a gero akwai mace da namiji, a gwaiba akwai mace da namiji, a abarba akwai mace da namiji. Fa ambatat min kulli zawjin bahij. To yadda suke fitar da dangogi guda biyu, haka mahaifar mace ita ma take fitar da dangogi guda biyu, namiji dawa da mace. Shi yasa gurin haihuwar sai Allah madaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kamar yadda akwai ƙasar da duk ruwan da za a saukar da in an gama, in ka dai zaka ganta yadda kaga ta tsinna haka take, yadda ake ce mata fako. To haka akwai matar da Allah bai kaddara a haihu da ita ba, ko me za a zuba mata na mani in an gama a wannan manin a banza zai tashi, dan Allah madaukakin sarki bai kaddara sai an ainihin wato haihu ba. Shine kamancece ne da Allah subhanahu wataala yayi a cikin wannan ayar. Da ya gama sai ce zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, mai wannan bayanin fa wanda yake da iko akan yin wa'annan abubuwan da aka bayyana, bi anna Allah huwal haqq, shine Allah abun bauta na gaskiya, banda shi babu wanda ya cancanta abautawa. Wa annahu, Kuma lallai shi Allah nan fa yuhyil mauta, shi yake da ikon duk wanda ya mutu sai ya tayar da shi. Idan kana ganin idan an mutu ba za a tashi ba, sai anna alci Allah ya ce wa annahu, shi fa mai wannan bayanin fa, ala kulli shay'in, akan kowane irin abu, qadir, yana da iko akan sa. Abinda duk kake ganin ba zai yi ba, to a gurin Allah subhanahu wata'ala ya fi komai sauƙi a gurinsa. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine abin da yafi komai sauƙi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zalika, kun ga zaɓin ismul ishara ne ko mabniun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada, allamu lamul bu'ud, wanda suke kawo shi lamun dan me? Dan ya nuna akan nisa. To idan abu wanda yake kusa ne a ka'ida kaga an kawo ismul ishara, an kawo lamul bu'ud, to ana so a nuna maka matsayin abin matsayi ne wanda yake babba. Kaman alif lam mim, ai tunda wannan Qur'anin ake magana sai a ce hadal kitabu la raiba fi, sai ba a ce ba, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fi. To kawo ismul ishara da zalika, ga ismul ishara za bi mufradin muzakkarin ashirku bi zi wa zi kita alal unsa tusir, haka Ibnu Malik ya fara. To zalika wannan lamul bu'd dan a nuna maka cewa matsayin wannan littafin ta kera matsayin kowane littafi a duniya, shi yasa aka ce zalika, ba a ce hadal kitabu la raiba fi ba. Ina fata an fahimta. Zalika da haka kafin din sai zama wato lamun ne, lamul bu'ud kafin lil khitab bi anna Allah. Kun ga alba'u harfu min harfu jarri, anna harfu tawkidin wa nasbin wa masdarin, ko Allahu lafzul dalala shine ismu inna ko ismu anna, sunan da yafi kowanne sunan da Allah ta'ala ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Shi yasa ko Fir'auna bai sai ce ana Allahu al'ala, sai dai ya ce ana rabbukum al'ala. Dan kalmar rabbu dama ana amfani da ita ga Allah da wani Allah, amma kalmar Allah da wannan lafzul jalala din duk duniya tunda Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, to ba kuma wanda ya sai ya sa kansa wannan sunan ya munge lafiya wallahi babu. Da haka shine fi mahalli nasbin ismu anna, ga damirul fasli huwa kenan. Zalika bi anna Allah huwa, sai zamanto fi mahalli raf'in mubtada, al-haqq shine khabar na ainihin wato mubtada huwa. Da haka wal jumla huwa al-haqq fi mahalli raf'in khabar min khabar anna, wal masdar al-mu'awwal, wato wal masdar al-mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha fi mahalli jarr bi harfi jarr na bi anna Allah. Da haka wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir, duka wannan ainihin wato al'aqafu ne aka yi dan kamar yadda za mu zo nan gaba za a karanta a balaga. Idan kana magana akwai abin da ake ce masa talabi, ko akwai ibtida'i, akwai talabi, akwai kuma inkari. In kana magana akwai wanda zaka ga in kana magana in ya zo yana tambayar ka, shi ba musu yake da kai ba, saboda haka da zaran ka faɗa mai ya yadda zai yi gaba. Da haka maganarsa ba ta buƙata sai ta yi ta'akidinta. Ina fata an gane. Akwai kuma wanda yake shi bai yadda ba kuma shi bai gaskata ka ba, kuma gashi ya taho gurinka. To wannan idan ka tashi sai ka ƙarfafa maganarka da adatu ta'kidi a matakin farko. Akwai kuma inkari wanda shi musun maganan yake yi gabaki ɗaya. To wannan in ka tashi duk adawatu na tauhidi sai ka kawo. To tunda waɗannan musu suke akan tashin alkiyama, shi yasa Allah yake zalika bi anna Allah. Kun ga anna harfu nasbin wami wa tawkidin, sannan ga huwal haqqu, wato jimla ce ismiya. A ƙa'ida kuma jumla ismiya ta fi ƙarfi fiye da jimlawa jimla fi'iliya. Sannan ga wa annahu yuhyil mauta, sannan ga wa annahu ala kulli shay'in min qadir.
Sannan wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Saboda musu suke, sai da aka kawo tauhidi har guda biyar. Ina fata an gane. Dan haka lafazin alhaqqu da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan gurin ya ce wa annahu zalika bi anna Allaha huwa alhaqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Malamai suka ce kalman alhaqqu idan ta zo a Qur'ani tana zuwa da ma'anoni da dama. Ina fata an fahimta. Akan ce alhaqqu ana nufin shi Allah subhanahu wata'ala kansa, ana ce masa alhaqqu. Allah ta'ala ya ce walau ittaba alhaqqu ahwa'ahu, da alhaqqu shine Allah subhanahu wata'ala yana bin abin da mutane suke so, to la fasadatis samawati wal ardu wa fihinna, da yanzu sama da ƙasa ta riga ta lalace. Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'riduna. Me yasa ya ce walau ittaba alhaqqu? Da Allah yana bin abin da mutane suke so, da yanzu duniya ta riga ta lalace. In wannan ya ce ka je makaranta, wannan zai ce kar ka je. Dan haka ya faɗa a wannan ari ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. A wata ayin ya faɗa ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Dan haka shi kanshi Allah subhanahu wata'ala al-haqq ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akan ci al-haqqu da ma'anan alqur'ani kansa. Allah ta'ala ya faɗi cewa alif lam mim, sai ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, am yaquluna iftarahu, sai ce bal huwa al-haqq. Wannan alqur'anin gaskiya ne min rabbika litunzir qauman ma atahum min nadirin min qablika la'allahum yahtaduna. Kamar yadda ya ce wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq qul lastu alaihim biwakil. Wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq, ko huwa al-haqq min indi Allah, in wannan alqur'anin gaskiya ne daga gurinka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adabin alim. Sannan akan ci al-haqq da ma'anan al-islam. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna. Sannan akan ci al-haqqu da ma'anan al-adl, shine yin adalci. Yana magana akan ɗaya daga cikin annabawan Allah da yake qad iftaraina ala Allahi kadiban, mun kirkiri ƙarya mun jingina ma Allah, in udna fi millatikum, in muka koma kan abin da kuke kai na addini, ba'ar idh najjana Allahu minha, muka koma kan abin da ku kuke kai na al'ada bayan mu Allah ya riga ya tsiratar da mu akan shi. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, ba zai yi wa a ce mu zo mu zauna tare da ku, illa an yasha Allahu rabbuna, sai idan Ubangijinmu ne ya ga dama mu koma. Shi kuma wasu a rabbuna kullu shay'in ilman, ala Allah tawakkalna. Ubangijinmu ilimin sa ya yalwaci kowane irin abu. Dan haka akan Allah subhanahu wata'ala muka dogara. Sai annabi ya ce rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Allah kai hukunci tsakanina da mutanena bil haqqi, a nan gurin shine bil adl, wa anta khairul fatihin. Ina fata an fahimta. Yawma idin yufihim Allahu dinahum al haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al haqqul mubin. Qala rabbi hukum bil haqq wa rabbuna ar-rahman al-musta'an ala ma tasifun. Da haka akan ci al haqqu da ma'anan al adl. Ina fata an fahimta. Sannan akan ci al haqqu da ma'anan at-tauhid. Da haka in ɗan wuta sun shiga wuta suna ta ihu a ciki, in suna ta ihu a ciki, Allah madaukakin sarki zai ci am yaquluna bihi jinna, za su ce annabi akwai hauka tattare da shi. Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Annabi ya zo wa mutane da tauhidi, amma mafi yawancin mutane ba sa son tauhidi, rikici suke, rigima suke yi da tauhidi. Wana ɗau ya maliku, da haka a wuta za su dinga kiran ya maliku li yaqdi alaina rabbuk, ka kira ubangijin ka ya mana hukunci na aljanna, a kashe wanda za a kashe, mutuwar ta fi mana sauƙi. Maliku zai ce musu qala innakum makithuna, za ku zauna a cikin ta ba fita, saboda bai laqad inakum bil haqq, ai an zo muku da tauhidi, amma walakin aktharukum lil haqqi karihu, mafi yawancin ku kin tauhidin kuke yi. Yasa an suka matsa Allah zai ce qala sa'u fiha wala tukallimu, kai shiru kar wanda ya ƙara magana a cikin. A innahu kana fariqun min ibadi.
Akwai wasu ɓangare na bayina a duniya, yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sun yi imani, suka dinga roƙon Allah ya gafarta musu. Fattakastumuhum sukhriya, kuka dinga yi musu ainihin wato izgili, hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhakuna. Da an zo wuce aka ganka sai ayi maka ba. Ina fata an gane. Dan haka akan ce alhaqqu da ma'anan as-sidqu, shine gaskiya. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa yastanbi'unaka a haqqun hu, sai yake qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Dan haka alhaqqu a nan da ma'anan as-sidqu. Ina fata an fahimta. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai bil haqq, da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun, sai ya ce qawluhu al-haqq, maganan Allah subhanahu wata'ala ma gaskiya ne. Sannan akan ce al-haqqu da ma'anan al-malu, kuɗi. Ina fata an gane al-malu. Wannan za mu yi shi a cikin alfiya ta Imamu Malam Abdullahi Gwandu mai baiti 1200 da wani abu, a cikin abin da suke ce masa al-ashbah wal nazair, wanda kalmomi ne za a kawo su iri ɗaya a Qur'ani amma ka ga ma'anarsu daban-daban. Kamar kalmar hijir, in kana karanta Qur'ani za ka ga takan zo da ma'ana guda huɗu a cikin Qur'ani. Kada ka gani an ce hijir ka ɗauka ba dutse, a'a, ba dutse kada ake ce hijir. Gani ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman, sai ce faktubu, la ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, falyaktub, sai ce wal yumlil alladhi alayhi al-haqq falyattaqi Allah rabbahu wa la yabkhas minhu. Fa in kana alladhi alayhi al-haqq, me al-haqq? Shine al-malu, kuɗi. Sannan akan ce al-haqqu da ma'anan al-wujub, abin da ya zama dole. Walau shi ina Allah ya ce la'atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni, sai dai mai haqqal qawlu minni ya wajaba a gurina, inji Allah subhanahu wata'ala, ta la'amla anna jahannama min al-jannati wan nas ajma'in. Sannan akan ce al-haqqu da ma'anan al-hajjatu, buƙata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kawo hikayatan annabi Lutin alaihi salam, lokacin da Allah yake cewa ja'ahum qaumuhum yuqrabuna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'a, qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Me suka ce masa? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nuridu. Ai ka san ma lana fi banatika min haqqi, al-haqqu shine mu ba mu da buƙatar yaya matan, wa innaka la ta'lamu ma nuri. Ina fata an gane. Sannan akan ce alhaqqu da ma'anan alhazz, shine rabo. Allah ya ce wa fi amwalihim, sai ce haqqul lisa'il wal mahrum. Dan haka alhaqqu a nan shine alhazz, rabo. Ina fata an fahimta. Dan haka nan shine ainihin wato rabo. Sannan akan ce alhaqqu da ma'anan albayanu. Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Da haka alhaqqu a nan da ma'anan albayan. Sannan akan ce alhaqqu da ma'anan al'amarin da ya shafi Ka'aba da Allah ya magana a Qur'ani a Baqara, ya ce alladhina atinahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Sannan akan ce alhaqqu da ma'anan ida'ul halal wal haram, bayyana halal da haram akan ce masa alhaqqu. Allah ta'ala ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Sannan akan ce alhaqqu da ma'anan la ilaha illa Allah. Allah ta'ala ya ce lahu da'watul haqq, da'watul haqq ita ce la ilaha illa Allah. Haka walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Wannan akan ce alhaqqu da ma'anan inqida'ul ajal, yankewar ajal. Da haka Allah ya ce waja'a sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid wal haqqu annaka tamutu wallahu hayyun la yamut. Gaskiya shine zaka mutu, amma Allah subhanahu wata'ala ba zai mutu ba. Zalika ma kunta minhu tahid. Ina fata an gane. Sannan akan ce al haqqu da ma'anan al munjis, cikawa. Ina fata an gane.
In kai alƙawari ka tabbatar da ba ana ce masa alhaqqu. Shi yasa da ya zo maganar Zulqarnaini san da ya gama gina wannan katangar, sai ya ce qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu min dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-qur'an. Da haqqan da ma'anan al-yunji, wannan alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cika wannan. Da haka wannan shi zalika bi anna Allah, wannan shine Allah abun bauta na gaskiya mai wannan bayanin, wa annahu yuhyi mauta, kuma shine wanda yake da ikon duk mataccen da ya mutu sai ya tayar da shi, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi yana da iko akan kowane irin abu. Yasa ko ga ya kawo wa annahu ko din shine fi mahallin nasbin ismu anna, qadirin shine khabar. Sai aka kawo wani abu sai aka ce wa annahu ala kulli shay'in qadir. Inna za a ce wa annahu qadirun ala kulli shay'in yayi, amma ablagu ya fi kaiwa makura, dan babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala iya magana. Yasa yake sanya kowane irin abu inda ya dace a sai. Aya ta gaba sai ce wa annabi
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata, kuma lallai lokaci na tashin alkiyama, atiyatu, Allah ta'ala ya ce wallahi sai ta zo, la riba fiha, kuma ko kokonto babu a cikin ta. Wa anna Allah, kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba'athu, sai ya tayar da man fil qubur, duk wanda suke cikin kaburbura. Wa idal quburu bu'thirat, idan kaburbura aka wa idza uhussila ma fi sudur, idan aka tayar da waɗanda suke cikin ainihin wato kaburbura. Da haka as-sa'a shine lokaci, kama yadda Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a, wanda wannan a gurin malaman balaga shine jinasi. Muna da jinasi tam, muna da jinasi wa naqis. Ina ba ta an fahimta. Za mu zo nan gaba za a tasa balagatul wadiha in ma ta kama nemi aiki nan gurin irin yadda yan islamiyya ke ana amsawa ana amsawa, sai mun haddace amsila ɗin da qawaid, to haka za mu balagatul wadiha. Ana ganewa, a karanta amsila ɗin, a karanta qawaid ɗin, a je a dawo har sai an haddace balagatul wadiha ɗin, dan ya zama to shine littafin mabudin da za a dora dan nan gaba idan an zo dukkan sauran karatuka na balaga yi ma ɗalibai su littafin Uqudul Juman na Imam Suyuti, duk za mu zo kansu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ya zamanto ɗalibai suna da foundation, an fahimci balagatul wadiha da kyau, an haddace amsala ɗin da qawaid, idan muka zo aka ɗauko Uqudul Juman na Imam, idan muka ce za mu yi darasi 10 tun da baiti 1000 ne, duk darasi ɗaya mu ɗauko baiti 100 ne, wala in an yi karatun ɗalibai za su gane. Amma in baka san komai ba, ka taɓa ganin an yi gini ba foundation? Eh, duk wanda zai faro gini ya ce ta sama zai faru, ai za a sha wahala ko kuwa? Kuma Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, ya ce su ulama'ur rabbanina su ne allazina yabda'una bi sigaril ilmi, wanda suke fara mutane da ilimi a ƙasa ƙasa kafin a tafi ina, a tafi kafin tafi sama sama. Yana fata an fahimta. To za a zo kan wannan. Da haka wa annas sa'ata, lallai tashin alkiyama lokacinta atiyatu. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi za ta zo, kamar yadda ya ce wa Annabi Musa fa aqimis salata wa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li. Sannan wa anna sa'ata atiyatu la wa anna as-sa'ata atiyatu akadu fiha litujza kullu nafsin bima kasabat. Alkiyama Allah ya ce za ta zo, na ɓoye ta dan kun ta zo zan saka ma kowa akan abin da ya. Shi yasa as-sa'a za mu ga shi ma har ismu annani atiyatu shine khabar na wa la raiba fiha, la ismu lan nafiya lil jins, ko raiba mabniun ala al-fath fi mahalli nasb lan nafiya lil jins. Fiha din al-jar wal majrur, ko dai ya zamanto al-jar wal majrur shine fi mahalli raf'i khabar lan nafiya lil jins, Ko kuma ka ce aljar wal majrur muta'alliqun bi khabarin mahdhuf. Domin Ibnu Malik ya faɗa ya ce wa akbaru bi zarfi naw bi harfi jar nawi na ma'anar ka'in al-hadith. Inna ka zarfu zamani ko makani, tunda dama shi jumla ne ko? Muna da jumloli guda uku a nahawu. Muna da jumla ismiya, muna da jumla fi'iliya, muna da shubuhu jumla. Shubuhu jumla akwai zarfu zamani, akwai makani, akwai aljar wal majrur, suna da gaske. Yace to wa akbaru bi zarfi naw bi harfi jarr nawi na ma'anan ka'in aw istaka. Haka duk inda ya zamanto shubuhu jumla ne ya tsaye a matsayin khabar, to za ka iya kaddara cewa ka'inu, an fahimta ai, a mustaqirru shine wa akbaru bi zarfi naw bi harfi jarr nawi na ma'anan ka'inun aw istaqar. Kenan wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha ka'inatun aw thabitatun aw mustaqirratun. Alqiyama ta tabbata, ta kasance, ko kokonto babu, lallai sai wannan alqiyama din ta. Allah ta'ala ya faɗi irin wa'annan a gurare da dama a cikin Alqur'ani, ya kawo shi da lafazin la rayba fihi, ko kokonto babu. Allah ya ce wa idza qila lahum, in ka ce wa su mutane, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah da ya cewa duk wanda ya mutu sai ya tayar da shi, was-sa'atu la rayba fiha, alqiyaman nan kuma babu kokonto a cikin ta. Qultum, sai su ce maka ma na dari masa'a, mu ba mu san me alqiyama ba. Allah ta'ala ya ce inna dhunnu illa dhanna, mu ba wani abu muke ba akan alkiyaman nan, zato muke, anya ko za ta zo ma kuwa. Sannan wa ma nahnu bi mustayqinina, mu ba mu da tabbata akan ta. Allah ta'ala ya ce awalam yarau, mutane ba sa gani, annallaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allahn da ya halicci sammai da ƙasai, qadirun ala an yakhluqa mithlahum, ba shi da iko ya halicci kwatankwacin irin wa'annan. Sannan su mutanen da sammai da ƙasai din, waja'ala lahum ajalan la rayba fihi, Allah ya sanya masa lokacin da ko kokonto babu, amma fa abu zalimuna illa kufura. Allah ta'ala ya faɗi maganan Ashabul Kahfi, ya ce wa kadhalika a'tharna alaihim liyatasa'al liya'lamu anna wa'ada Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum فقالوا ابنوا عليهم بنيانا قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Shi yasa muke addu'a muna cewa rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Allah zaka tara mutane a wurin da babu kokonto a cikin shi, saboda inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah ba zai saba alƙawari. Allah ya ce fa kaifa idza jama'ana, ya za su idan muka tara su li yawmin la rayba fihi, ga wurin da babu kokonto sai ya zo. Sannan wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ya ce la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Wallahi sai Allah ya tara ku ga wurin da ko kokonto babu a cikin sa. Sai ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, waye fa Allah subhanahu wata'ala gaskiyar magana. Allah yake cewa qul liman fis samawati wal ard, waye yake da sammai da kasai? In duk duniya ta yi shiru ba ta da amsa, Allah ya ce qul lillah, ka faɗa musu ka ce Allah ne. Kataba ala nafsihi rahama, Allah ya wajabta ma kansa jin kai da tausayi. Yace la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, wallahi sai ya tara ku a wurin da babu kokonto a cikin sa. Amma alladhina kasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakin akthara an-nasi la yu'minuna. Wa kadhalika anzalnahu huwa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya, haka muka yi maka wahayin wannan alqur'anin da larabci mai fasaha, litunzira yawmal jam'i ko litunzira ummal qura wa man hawla, dan kai kagadi ga uwar garuruwa ko ga asalin garuruwa, tunda akan ce al'ummu da ma'anan al'aslu, mun faɗi wannan. To duk wani gari da ka sani a duniya, to Makka ita ce asali. Allah ya ce wa man haulaha, da garin da ke gefen Makka. Sannan wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi, kai mu mutane gargaɗi akwai ranar haɗuwa za ta zo babu kokonto a ciki. A wannan ranar idan ta zo ne fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani zaka gan shi a hanya zai tafi wuta, wani zaka gan shi a hanya zai tafi aljanna. Dole kuma sai an yi ɗaya.
Babu wani wanda zaka gan shi a lahira yana yau wanda san inda zai je wai dan iskan lahira. A'a, ko dai ka ga mutum a hanya za shi, ko ka gan shi a hanya za shi ina za shi aljanna. Allah ta'ala ya ce qulillahu yuhyikum thumma yumitukum. Allah shi zai raya ku, sannan kuma shi yake kashe ku, thumma yajma'ukum, sannan zai tara ku ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar da za ku zo ku tsaya ba shan kunu, ba barazana, ba dangi, ba nasaba, ba alfarma. Ranar sai dai gaskiya da gaskiya, malam ya san malam. Sannan walakin aktharan nasi la yu'minun, amma mafi yawancin mutane ba su san wannan ba. Dan haka Allah ya tabbatar da cewa lalle alkiyama za ta zo, sannan kuma duk wanda ke cikin kabari sai Allah ya tayar da shi. Dan haka idan an ce kabari kuma ba wai wanda aka binne shi aka buɗa aka sa shi ba ne kada yake ce makabari. Rayuwa bayan mutuwa ta kowane hali dan adam ya kasance sunan ta kabari. An kira kabari da kabari ne saboda mafi yawancin mutane a duniya kaso 100 in suka mutu, ko da ba musulmi ba ne, to kaso 95 suna samun rufiya. Yasa Allah yake thumma amatahu fa akbar, sannan ya kashe dan adam kuma yasa ake masa kabari. Hakan an ce kabari shine rayuwa kawai bayan mutuwa, ita ce ainihin wato kabari. To duk inda mutum ya mutu a ko ina yake, to annallaha yab'athu man fil qubur, sai ya tayar da duk wanda ya mutu bayan ya mutu a kowane hali ya mutu, kuma kowace irin mutuwa ya. Wa qala allazina kafaru, arna suka ce alkiyama ba za ta zo ba, la ta'tiyin fa Allah ya ce qul bala wa rabb la ta'tiyan, kace na rantsi da mahalicci na ƙarya suke, alkiyaman nan sai ta zo, tana nan tafi, ga ta nan ga ta nan, da ka in bracket alkiyama lokacin da duniya take karewa, lokacin kuma mutane suke mata shiri sai sun zauna a cikin abubuwa na alamatu as-sughra. Sai in Allah ya kai mu ranar Talata, ranar Laraba, tunda muna karanta hadisi Jibril ko za mu zo akan alamatu sa'a, alamomin tashin alkiyama wanda annabi ya faɗa sugura ƙanana da manya sama da wajen guda 150, wasu duk sun faru. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alama ne na cewa Allah ya kusa rufe duniya, kowa zai tashi. Rasuwar manzon Allah ita kanta alama ce na cewa Allah ya kusa zai rubuce duniya, kowa ya tashi. Ko kuma tsakaninmu da annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1400 da wajen 37 ne. Amma tun wancan lokacin Allah madaukakin sarki yake ishara cewa faqad jaa asharatuha fa anna lahum idza ja'at dhikrahum. Ga alamar nan yana zuwa, ga alamar nan yana zuwa. Yasa lokacin da duniya take karewa, lokacin kuma ake mata gyara. Yanzu da babu har sai zaman to ma'aunin a zaɓe ka shine in za ka yi tituna ko kuwa inda babu local government neman suke sai an musu local government, inda gida ne na ƙasa in an rushe ƙoƙarin ake sai an yi na gida. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati. Haka muke inda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba sai ya ce
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى، بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane fa, man yujadilu fillahi, wanda zai dinga jayayya a cikin al'amarin Allah bi ghairi ilmin, ba ilimi, molanka kawai, wala hudan, kuma babu wata shari'a, wala kitabin munir, babu wani littafi da zai haskaka masa, haka kawai shaci faɗi. An fahimta ai. Me yasa Allah madaukakin sarki yadda kaga matsalan nan a aikin haji ta faru, da wanda ya sai magana da wanda ya sabi magana ba. To dama suratul hajj ai tana ishara da cewa duk matsalar da za ta faru a duniya sai an samu wa minan nas man yujadilu fillahi bighairi ilmi wala hudan wala kitabin munir. Sai kaga jahilin dan boko ya zo yana magana wai aikin hajji ya kamata a tsara ne a dinga yin batch by batch. Shi ga dan boko wai batch by batch a dinga yin batch by batch za a dinga.
Tun da yake bai taɓa faɗa cewa Saudiya ga aikinta na alheri, amma ya zo yana ta surutu kaza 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 kaza. Allah ta'ala ya shirye da mu. To wa minan nasi kenan man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Al-imam Ibn Kathir yake cewa lamma zakara ta'ala halad dullali, yayin da Allah ya ambata halin batattu, al-juhali, jahilai, al-mutaqallidin fi qawlihi, wanda suke taqlidi, su kama fahimtar wani da ra'ayin wani su riƙe kankan kan a faɗin Allah da ya gabata a baya, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi kulla shaytanin marid. Yake zakara fi hadhihi al-aya, Allah sai ambata a cikin ku, zakara fi hadhihi halat du'at ila ad-dalal, sai ya ambata a cikin wannan halin masu kira zuwa ga bata, min ru'usul kuffari wal bid'ah, shugabannin kafirai da ɗan bid'a. Yace wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Yace ai bila aqalin sahih, ba wani hankali ingantacce, domin a hankali in bai samu matsala ba da nassi ingantacce daga gurin Allah ko annabi, za ka ga ba sa cin karo. Ina fata an gane. Yasa za ka ga hankalin mutum in bai samu matsala ba, da zaran an karanta Qur'ani da sunnar Manzon Allah, zaka ga zai ji cewa wannan abun ya dace a karɓa, dan abu ne da suka dace da fitar ɗan adam. In ka ga an ja ayoyin Qur'ani yadda suke, an ja hadisan annabi yadda suke akan fahimtar ɗaliban da suke karatu a gaban annabi, mutum ya ce maka bai fahimta ba, bai gane ba, to hankalin ne ya samu matsala. Ka da ayoyin Qur'ani, ka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan fahimtar mutanen farko, mutum ya ce maka bai gane wa ya kara maka Allah, ai abubuwan ne sun yawa, wallahi yanzu ana zuba mutane, shi yanzu bai san yadda zai ba. To wanda aka ja ayoyin Qur'ani, aka ja hadisan annabi, ya ce bai san inda zai je ba, wuta za shi ke ina ba ina zai je in ba nan ba, wuta kawai za ki wallahi. Allah ta'ala ya shirye da sai yake cewa wala naqalin sahihin sarih, babu kirantowa ingantacce sarihi wanda yake mabayyani, bal bi mujarradin ra'ayi wal hawa, da mujarradin ra'ayi da son zuciya kawai. An fahimta ai, mutum ya halatta ya haramta ba nasi daga Allah ko annabi kuma a bi sai ce saniya.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Da ka saniya yana mai ainihin wato juya isbihi, shine sasanni. Da ka saniya ɗin nan da ya ce wa minan nasu man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin, halun ne na ainihin wato man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin. Saniya yana mai juya isbihi sasannin. Da haka akan ce saniya isbihi shine lawiyat, yana mai lankwasa rukubata, wuyansa, au janiba, ko sasannin takabburan wa tajabburan wa iba'a, saboda girman kai da jabberanci da kuma gaskiya. Allah yake sani yana mai jin ibtihi sasanninsa yudilla an sabilillahi, dan ya fatar da mutane daga tafarkin Allah. Suka ce akan ce wal itful aljanib wa itfar rajuli shine janibahu an yaminin wa shimali, sasannin mutum ɓangaren sa na dama ko ɓangaren sa na hagu. Wa huwa al-mawdi' alladhi ya'rifu al-insan, shine ɓangaren da mutum yake ainihin wato jujjuya shi inda al-i'rada an shi, a lokacin da yake ya bijire ma wani abu. Duk sasannin jikinka da zaka juya shi dan ka bijire ma wani abu a lokacin da ake gitto maka da shi, to shine sani yin da an sabilillah. Al-imam Mujahid yake cewa da Qatada shi da lawu ya unki, mutumin da za a dinga faɗar gaskiya yana karkatar da wuyarsa saboda kin gaskiyar, shine sani itbihi dilla an sabilillah. Atiya da Ibnu Zaid ya ce mu'ridan amma yud'a ilayhi takabburan, mutumin da yake bujurewa ya kauda kai akan abin da ake kiransa na gaskiya saboda girman kai. Ibnu Jurayj yake cewa yu'ridu anil haqqi takabburan, mutumin da yake juyewa ya kifin gaskiya saboda girman kai. Allah yake cewa to mai irin wannan sifar fa lahu fid dunya khizyun, yana da kaskanci a rayuwarsa ta duniya.
Wallahi duk mutumin da gaskiya ta bayyana, duk lokacin da gaskiya ta bayyana, in baka so ka zama munafiki, to ka tsaya kanta. Kuma wallahi in dai gaskiya ce, ba abin da za ta ja maka sai alheri. Kuma ko an watsi, in an tafi sai an dawo an same ka. Allah ka ji ɗan tsoho dattijan arziki Mal Abubakar ne, ya ce idan ka faɗi gaskiya ba ta mutane ba suka faɗi, ya ce ka kai haƙuri ka tsaya inda kake. Wanda ya gabas da wanda ya kudu da wanda ya arewa, kowanne inda ya bi, Bahaushe ne yake sai kira mu ya tsoro, kowa zai je samu ramin da ya ba zai fita ba. Yanzu ya ra'ayi za a dawo. To idan kai ka kasa haƙuri ka ki tsayawa, to shikenan an samu matsala. Ina fata an fahimta. Amma idan ka tsaya, ba abin da zai faru. To irin waɗannan ayoyin Allah ya ce wa naziquhu, sai mun ɗanɗana masa kuma yawmal qiyamati, ranar alqiyama, azabal harim, azaba ta gobara. Shi yasa azaba nuziqu izaqatan shine masdar. Da haka fi'ilin wa nuziquhu, za mu ɗanɗana masa, na farko nuziqu fi'ilun mudari'un ne marfu wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu huwa nahnu, amma nahnu din ba ta jama'a ba ce, nuni da azama, dan Allah subhanahu wa ta'ala ne yake magana. Da haka hudun shine fi mahallin nasu maf'ulun bihi awwal. An gane yawmal qiyamati shine zarfu makani ko zarfu zamani, lokacin da za a yi wa mutum azaba. Da haka azaba shine maf'ulun bihi Thani wa huwa mudafun, al-hariqi shine mudafun ilayhi. Naga malam mai nuna yana cewa lokaci yana ainihin wato karatu, ina fata an fahimta, ya wuce mana saura ɗin mintuka ba. Amma ayoyi da dama sun yi nuna irin yadda mutum yake bijirewa idan ana wa in ana faɗa masa gaskiya. Allah ya faɗa mana cewa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin. Ka tuna mu mutane maganar Annabi Musa sanda muka tura shi zuwa ga Fir'auna da hujja mabayyaniya. Fatawalla bi ruknihi wa qala min sahirun aw majnun. Kun ga fatawalla bi rukni, wannan shine sani itfihi din. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, akwai wanda idan an zo ana karanta masa ayoyin walla mustakbiran, sai juya baya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kamar ma bai ji ayoyin ba. Dan haka Allah ya ce fa bashirhu bi adabin alim, shine sani itfihi din. Kamar yadda yake wa munafikai wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun, shine sani itfihi din. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa, shine sani itfihi din, yudilla an sabilillah. Yasa Allah madaukakin sarki ya hana irin wannan a Qur'ani. Tafiya ma idan kana, Allah ya ce wala tusayyir khaddaka lin-nas, a daina kaura kun ka zo ka ga mutane nan a zaune, kana hango mutane kana zuwa kana wannan kinaya ne na wulaƙanci. Sannan wala tusair khaddaka lin-nas, sannan wala tamshi fil ardi maraha, kada wanda ya tafiya a doron ƙasa yana tantama ko ɗan wace mace ce ko ta haifi. Allah madaukakin sarki shi inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin. A wancan ya faɗa yake wala tamshi fil ardi maraha, kada wanda ya tafiya a doron ƙasa yana tantama, saboda innaka lan takhriqa al-ard, ba za ka iya huda ƙasa ba in kana tafiya, ko za ka iya. Sannan walan tablugal jibala, kana ɗaga kai sai ka ga wani dutse ya miliyan biyu da kuma halitta ce ta Allah. To wa za ka yi musulman kai? Wa za ka yi maɗagawa da ba wanda za ka yi wannan. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka sai in Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi zalika bima qaddamat yadaka. Da haka in sati Allah ya kai mu za mu bayanin gaɓoɓi guda shida da suke da matuƙar muhimmanci a wajen ɗan adam, wanda nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ɗaya, ita ce hannun mutum. Dan mafi yawanci a Ƙur'ani a gurare da dama zaka ji ya ce idan musiba ta shafi mutane sai ce bima kasabat aydi. Ko kuwa zaɓe idan an je da me ake dangwala ƙuri'a? Ba da hannuwa ko kuwa? Fa bima kasabat aydikum zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat min aydin nasi liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'una. Ko kuwa? Da haka za mu kawo ayoyin akan wannan.
Da makamantansu. Mai zauna ya je ya zauna ya creating ɗin labarin ƙarya, ya rubuta ya sake shi na cin mutuncin wani a social media. Da me ake yi? Da hannu ake. Yasa nan Allah ya faɗi cewa tunda sai mun ɗanɗana masa azaba ta gobara, sai ce zalika bima qaddamat yadahu, saboda abin da hannunsa ta ja masa na bala'i a nan duniya ne. Kuma wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Da mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.